Alhadisul khamisa ashara, hadisi na 15. Ana bi Hurairata, an karbo daga baban Huraira radiyallahu anhu, idan Allah tabbata gare shi, ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa manzo Allah jira da mace Allah tabbata gare shi ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya imani da Allah da ranar lahira, falyaqul khairan, ya faɗa alkhairi, aw liyasmut, ko ya shiru. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya imani da Allah da ranar lahira, falyukrim jarahu, ya girmama makwabcinsa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya imani da Allah da ranar lahira, falyukrim dayfahu, ya girmama bakonsa. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisin. Mufradatul hadith, ɗaiɗaikun kalmomin hadisin: yasmut, yaskut, ya yi shiru; yukurim, yuhsin, ya kyautata; jarahu, man yaskun bi jawarihi, wanda yake zama a makwabcinsa; daifahu, man yastaqbaluhu fi baiti, wanda ya gabatu a cikin gidansa. Sharhul hadith, bayani akan wannan hadisin. Yar'una nabiyul karim, annabinmu mai girma yana kiran mu ila tahalli, zuwa halacci, bi akhlaqil islamil hamida, da ɗabi'u na musulunci ababen yabo, kama yuraggibuna fi takmilati imanina, kamar yadda yake kwaɗaitar da mu akan cika imaninmu, bi ɗibil hadisi, da daɗaɗen maganganu, wa ikramud daifi, da girmama baƙo, wal ihsani ila daif, da kyautatawa zuwa baƙon. Fal muslimul haq, musulmi na gaskiya, ya takallamu bima fihi khairul li nafsihi, yana magana ne akan abin da ya kasance alkhairi ga kansa, wal muttabi'ihi, da jama'arsa. Wa yakunu qalila hadis, yana kasancewa ƙarancin magana. Kaman kasura kalamuhu, wanda ya yawaita maganganunsa, kasurat aqda'uhu, laifuffukansa za su yawaita. Wa qawlul khair fi tilawatil wa qawlul khair fi, fadar alkhairi a cikin tilawatil Qur'an, karatu alqur'ani, tasbihullah, yi wa Allah tasbihi, talimul ilm, ka sanar da mutane ilimi, alkalimatu ɗayyiba, magana mai kyau, al'amru bil ma'rufi, kai umarni da kyakkyawan aiki, annahyu anil munkar, kai hani ga mummuna, shahadatul haq, shaida ta gaskiya. Wal muslimul haq aidan, musulmi na gaskiya kuma, yuhsinu ila jarihi, yana kyautatawa zuwa makwabcinsa, bi da'amihi, da abincinsa, in kana faqiran, in ya kasance mara wadata ne, wa ziyaratihi, da ziyartarsa, hina ma kana hina ma yakunu maridan, yayin da ya kasance mara lafiya, wa musharakatihi fi afrahihi, da haɗuwa a cikin taya shi farin ciki, wa muwasatihi fi ahzanihi, da haƙuri akan cutar da zai masa, wa katmu asrarihi, kuma ya zama marufin sirrinsa, wa dabil ala anhu, da kawon masa da cuta gare shi, kama yan bagi, kama yadda ya kamata an yi kurim daifau, da girman bakonsa, ganiyan kana au fakiran, bakon ya kasance mai kuɗi ne ko mara kuɗi ne. Fa yuqabiluhu bi wajhihi basaman, sai ya haɗu da shi yana mai sakin masa fuska, wa ya tawada ma'ahu fi khidmatihi, yana kankan da kai a cikin yi masa hidima. Ad-durusul mustafadatu min al-hadis, karatun da an fa'idanci da shi daga cikin wannan hadisin. Al-awwal, na farko, adabul Islami, ladubban musulunci, tajun fawqa rasul muslim, kambu ne a saman kan musulunci. Al-thani, na biyu, al-hakim, mai hikima, man kasura insatihi, shine wanda ya yawaita shirinsa, wa qalla kalamuhu, ya karanta maganganunsa. Al-thalis, na uku, ikramu dayf, girmama bako, wal jar, da makwabci, yuqawwi rawabid al-insaniya, yana ƙarfafa alaƙar mutuntaka. Arabi, na huɗu, al-islam, musulunci, aqidatun, aqida ne, wa amalun, da aiki, wa adabun, da ladubba. Alhamis, na biyar, masadatu kalgair, taimakon ka wani, ka taimaki wani, tamfakuka waqatar shiddati, zai taimake ka lokacin da kake cikin tsanani. On the authority of Abu Huraira, May Allah be pleased with him, that the Messenger of Allah, peace and blessing of Allah be upon him, said, "Let him who believes in Allah and the last day speak good or keep silent, and let him who believes in Allah and the last day be generous to his neighbor, and let him who believes in Allah and the last day be generous to his guests." Bukhari and Muslim narrated the hadith.